Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duniya ina zaki da mu ne? Masu sauraronmu, ku gyara zama domin ku ji yadda wani matashi ya cinna wa mutane wuta suna sallar asuba a masallaci a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Gezawa, a wani gari da ake cewa Laraba Abasawa. Ana tsaka da sallar asuba a safiyar Laraba a masallacin ne mutumin ya zuba musu fetur, ya ƙyasta wuta, sannan ya kulle su a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu, ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda wannan al'amari ya faro tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Wani matashi ya banka wa masallaci wuta a yayin da ake tsaka da sallar asuba a jihar Kano. Shaidu sun ce ana tsaka da sallar asuba a safiyar Laraba a masallacin ne mutumin ya shigo ya rurrufe ƙofofin, ya zuba makamashi, wato ya ƙyasta wuta, sannan ya kulle su a ciki ya tsere. Da ƙyar mutanen da suke waje suka yi nasarar ɓalle ƙofar suka ceto na cikin masallacin, inji wani mazaunin yankin. Wani dattijo da ke sallah a masallacin ya ce sai da aka yi raka'a ɗaya an fara raka'a ta biyu wanda ake zargin ya sa wutar. Malamin, wanda ya ce ba da shi aka fara sallar ba saboda ya makara, ya bayyana yadda mutane suka ƙoƙƙone a masallacin, kuma akasarin waɗanda suka ƙone dattawan garin ne. Jaridar Aminiya ta samu bayani cewa akalla mutane 28 ne suka samu munanan ƙuna a sakamakon wutar da mutum ya cinna a masallacin da ke garin Laraba Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Wakilin Aminiya ya rawaito cewa an kai mutanen da suka ƙone asibiti don ba su kulawa a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke birnin jihar Kano. Majiyoyi a yankin sun ce kimanin mutane 40 ne suke sallah a masallacin a lokacin da mutumin ya yi wannan aika-aika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a tare da fatan Allah maɗaukin sarki ya baiwa waɗanda suka ƙone lafiya, su kuma idan da waɗanda suka rasa ransu a ciki, Ubangiji Allah maɗaukin sarki wato ya ji kansu ya musu rahama. Allah kuma ya ba su lafiya su waɗanda suka ƙoƙƙone. Fatanmu da burinmu shine hukumomi su tashi tsaye tsayin daka domin zaƙulo tare da nemo wannan ɓata gari, sannan kuma a gurfanar da shi gaban kuliya domin ya girbi wato abin da ya yi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara kare musulunci da musulmai. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Muna kuma dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha tamu. Ku ta lafiya bisa.